ونستغفره ونعوذ أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baka ‘yan uwa, ina mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa da ku a yau ranar Asabar, 22 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na 1443, 23 ga 4 shekara 2022 daidai. Wannan shine darasinmu na tara a wannan sura, Suratul Rahman. A darasinmu na baya na satin da ya gabata, mun tsaya ƙarshen aya ta 9 a cikin sura ɗin. Kenan yau za mu ɗauki aya ta 10 bi iznillahi ta'ala, amma cikin amincewan Allah ta'ala malam zai karanta mana daga farkon suran insha Allahul karim a wannan majalisi namu mai albarka, Masjid Miftahil Khairat da ke nan anguwan Ibrahim Bako Housing Estate. Amma kafin mu shiga, akwai ɗan jan hankali da ake da buƙatar mu yi wa juna, musamman wajen mu'amalar mu da Alƙur'ani mai girma. Yana da kyau mu gane wannan littafin, a cikin littafin da Allah ke saukarwa babu littafi kamar sa. Shine mafificin littafi da yafi kowane littafi girma, yafi kowane littafi daraja, yafi kowane littafi matsayi. Zancen Allah ne, magana ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, siffa ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Da wannan kenan ya zama wajibi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa matsayin littafin a tsakanin sauran maganganu kamar matsayin shi Allah ne akan halittunsa. Yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke da girma da matsayi akan halittunsa, to haka littafin yake da girma da matsayi akan dukkan sauran maganganu. Yanda ya zama wajibi mu daraja Allah, mu girmama Allah Tabaraka wa ta'ala, mu mutunta shi, mu riƙa yin kwarjini a cikin zukatanmu, to haka shi ma littafin ya zama wajibi mu daraja littafin, mu girmama littafin, littafin ya zama yana da kwarjini a cikin zukatanmu. Gina daga cikin abin da malamai suka ce Allah ta'ala ke faɗi a cikin suratul Hajj: wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ke girmama alamomin addini na Allah, suka ce daga cikin manya-manyan alamomin addini babu kamar littafinsa, dan a nan ne dukkan umarnin Allah yake. Sauran abin da ke cikin hadisai bayanai ne na abin da ke cikin littafin, amma me Allah yake son duniya su yi, me yake son su bari, na cikin Alkur'ani mai girma. To duk mutumin da ya girmama wannan littafin, fa innaha min taqwal qulub, wannan din na daga cikin alaman cewa a zuciyan bawa akwai tsoron Allah, akwai tsoron Allah. Mu'amalar mu da littafin tana da bukatan kwaskwarima da gyara ƙwarai da gaske, hatta yadda muke ajiye littafin. Kana ganin abubuwa da yawan gaske, imma a falolinmu, imma a wasu wurare, yau da gobe za mu ɗauka mu goggoge su, mu shashshare su. Amma wani lokaci idan muka ɗan kwambi mu ba mu yi mu'amala da littafin ba a falukanmu ko a ɗakunanmu, in ka zo sai ka ga ƙurarraki sun ainihin mamaye kan Ƙur'ani ta ko ina baki ɗaya, amma kan akwatunanmu babu ƙuran saboda yadda muke gogewa, kan teburanmu babu ƙuran saboda yadda muke gogewa, amma kan Alƙur'ani ga ƙura nan saboda ba ma kula da shi yadda ya kamata. To kaga wannan idan matsala ta sauka a wannan gida saboda rashin ganin girman littafin, wannan ba mamaki. Na biyu, yadda muke mu'amala da littafin a cikin masallatai, da yawa suna ganin kaman ba matsala, mutum za mu ɗauki littafin mu karanta, wata matsala ta kama mu ko bayan gida ko za mu tofar da yawu.
Sai mutum ya ajiye littafin a nan a ƙasa. Wannan kuskure ne. Da duk wanda ke zuwa aikin haji ya san da haka, duk wanda yake zuwa umra ya san da haka. Idan kana ganin kai a garin ko take da ba a damu da wannan ba, a can gurin kana ajiyewa askar zai ɗauke, saboda ya san baka ga darajar littafin, baka ga mutuncin littafin ba. Go da muke zuwa muke tattakawa da kafafunmu, wani ya ɗebo datti a kafafunsa ya zo ya taka gurin ya wuce, kuma a zo ajiye littafin Allah Qur'ani a wannan gurin. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne wannan. Mu gyara shi, mu yi ƙoƙari ya zan in dai za mu ajiye littafin, to in ma mu ɗora shi akan katakon da ake ɗora shi, ko kuma ya zama na muna tare da daddumanmu, ya zan ba a ƙasa yake ba, yana kan daddumanmu. Amma wannan dadduma da ke cikin masallaci bai cancanci a ajiye littafin a kansa ba, saboda yadda ake kai kawo akan shi wannan. Wannan na daga cikin alaman girmama littafin Allah, yana daga cikin alaman tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, yana daga cikin abin da kan sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin daraja al'umma gwargwadon yadda suka daraja littafinsa. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu ikon ganin girman littafin nan yadda ke bukatun mu ga girman littafin. Allah ya taimake mu. Kamar yadda na faɗi, za mu tashi kan aya ta 10 insha Allahul Karim, amma zan nemi alfarman arama ya karanta mana daga farkon suran insha Allah. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Jazakumullahu khairan, Allah ya kara maka albarka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala na ci gaba da karantar da mu ni'imominsa. Daga cikin ni'imomin da shi Allah din ya mana, yadda muka ba da bayani a farkon surar, ni'imomi ne Allah ke kidan yawa bayinsa a cikin wannan suran, imma ni'imomin da ya mana a nan duniya kafin haɗuwanmu da shi, imma kuma ni'imomin da ya tanada mana a cikin gidan aljanna idan mun haɗu da shi kuma mun bi shi mun samu admission zuwa aljanna, imma kuma ni'ima ta gargaɗi da ya mana na cewa akwai wutar jahannama ga duk wanda ya bijire masa, ya ajiye wuta tana nan tana jiransa. Wannan a gaya mana wannan labarin ni'ima ce a gare mu a nan duniya. A darasinmu na baya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karantar da mu ni'ima da shi Allah ɗin ya mana na ainihin gina sama da ya ɗaga ta a kanmu, ya kuma sa mizani da sikeli saboda a yi adalci tsakanin al'umma. Allah ya ce wal arda, ga ƙasa nan, in ji Allah, ga ƙasa nan. Shi Allah wada'aha, shi ya sanya ƙasa ɗin lil anami, saboda halittu su kai kawo akan ƙasa, su kai kawo akan ƙasa. In ka ɗauke cikin halittun Allah, idan ka ɗauke mala'iku, su ne akwai waɗanda suke rayuwa a wasu gurare wanda ba kan ƙasa ba. In ka ɗauke mala'iku, duk wata halitta ko da ta iya rayuwa a sama, a kan ƙasa take iya zama, a kan ƙasa take iya zama. Kifaye a cikin ruwa suke, ruwan na cikin ƙasa ne, na kan ƙasa. Tsuntsaye a kan bishiyoyi suke, bishiyoyin a kan ƙasa suke. Aljanu suna kai kawo a sararin samaniya, amma su ma sai sun sauko kan ƙasa, kan dutse sun zauna, kan bishiyoyi sun zauna, cikin kogo sun zauna. Saboda haka Allah ta'ala ya shirya dukkan halittunsa gaba ɗaya, ya sanya babu wanda ya isa masa tawaye ya ce shi ba zai zauna kan ƙasa ba, babu wannan. Allah ta'ala ya taƙaita mu, ya sanya mana takunkumi, ya sanya mana sasari, ya ajiye mu, ya sanya mana mari na mu zauna kan ƙasa. Ko da ka ga wani ya haura sararin samaniya, to bai da ainihin kwanciyar hankali sai ya dawo kan ƙasa sannan ya samu kwanciyar hankali. Buwayar Allah da isa ta Allah ta sanya ya sa ɗan adam ba zai iya rayuwa a wani gobe in ba a kan ƙasa ba. Mu fahimci wannan maganar da kyau.
Da wannan za mu ƙara fahimtar girma da ƙarfin iko na Allah da ƙaharatu ta Allah Tabaraka wa ta'ala da aljabariyya ta Allah Tabaraka wa ta'ala, na duk yanda mutum ya kai da taurin kansa bai isa ya ce ba zai zauna kan ƙasa ba. Duk girman zaki da ƙarfin zaki ɗin nan, yanda yake tankwara dabbobi ya karya su da ƙarfi da yaji, shi ma kan ƙasa yake yawo. Duk girman giwa ɗin nan da yanda take da giwa wanda mamu take da tudu, yanda Mamman Shata Allah gafarta masa ke cewa in ka ganta tana tafiya sai kai tsammani wani bukka ne ke tafiya, ita ma akan ƙasa take zaune. Wal arda wadaha, Allah ta'ala ya sanya ƙasa lil anam wa halittu inji Allah Tabaraka wa ta'ala, ya sanya ƙasa wa halittu inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa a cikin suratul mursalati Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana wasu ayoyi guda biyu domin ya dunkule mana wannan ma'anan. Ubangiji ta'ala ya ce alam naj'alil arda kifata.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا.
Wailun.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce alam naj'alil arda mihada kifata, shin ba mu sanya ainihin ƙasa ta kasance matattara ba? Matattaran suwa ya Allah? Ahya'an, dukkan rayayyu gaba ɗaya akan ƙasa suke kai kawo inji Allah. Wa amwatan, bayan sun riga sun mutu, wanda ake binne su suka samu daman a binne su a ƙasan za a binne su inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk darajan wani, duk matsayin wani, duk girman wani, in ya bar duniya Allah ya ce a ƙasa za a binne shi. Annabawan Allah su suka fi kowa daraja, manzannin Allah su suka fi kowa daraja, su ma akan ƙasa aka binne su. Salihai akan ƙasa aka binne su, shahidai irin sayyidina Hamza radiyallahu anhu, irin sayyidina Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu, irin duk waɗannan akan ƙasa aka binne su. Su manzan Allah gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam akan ƙasa aka binne su. Dukkan mutane gaba ɗaya kowaye ya mutu, to bare nagartattu ma kenan ba sama aka kai su ba, a ƙasa aka binne su, bare tambadaddun bayi. Ahya'an, akan ƙasa muke rayuwa, kuma Allah ta'ala ya sanya rayuwar tamu bayan akan ƙasa muke kai kawo, mu kwanta mu yi bacci, mu tashi mu taka ƙasa ɗin baki ɗaya. A'a, abin da ma za mu rayu da shi akan ƙasan Allah ya ajiye mana, mu rayu da su akan ƙasa ɗin baki ɗaya. Saboda haka ahya'an, rayayyu, wa amwatan, da matattu gaba ɗaya, kowa akan ƙasa yake rayuwa in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Waja'alna fiha rawasiya, kuma mun sanya akan ƙasa ɗin wasu manyan manyan duwatsu, shamikhatin, gingimar gingiman duwatsu in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, shamikhatin, ga suna akan ƙasa mun kaddasa su, mun ajiye su in ji Allah. Wa asqainakum, Allah ce mu muka shayar da ku ma'an furata, ruwa mai zaki, ruwa mai daɗi in ji Allah, ruwan da babu zartsi, babu gishirin gishiri a ciki, mu muka ba ku wa'annan in ji Allah, dan ku sha, dan ku samu hutu da wannan ruwan in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wannan aikin Allah ne, saboda ka sanya mu akan ƙasa mai kai kawo, ba mu da ko ina sai kan ƙasa ɗin, sanya mu akan ƙasa bayan mun mutu abun ne mu, duk wannan aikin Allah ne. Shi yasa a can ina jin wata sura Allah ce minha khalaqnakum wa fiha
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Allah ya ce minha khalaqnakum, daga ƙasan muka halicce ku, ta yadda muka halicci ku babanku Annabi Adamu daga cikin ƙasa muka halicce shi. Abin nan ƙasa ne muka hada, aka hada abin da za a hada a ƙasa din, kamar yadda darussa na gaba za su ba da bayani insha Allahul karim. Amma dai asalinku daga ƙasa ne aka halicce ku inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Minha khalaqnakum, daga ƙasa muka halicce ku inji Allah, wa fiha nu'idukum, kuma cikin ƙasan za mu mai da ku bayan kowa ya riga da ya mutu, to kuma cikin ƙasa za a binne shi. In ma ba a samu binne shi ba, ba dai zai koma wani gu ba, a gurin zai rididdige ya lalace akan ƙasa din inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wanda darajarsa ta kai ga matsayin wai dan ya mutu ba za a binne shi kan ƙasa, babu shi, babu shi. Ya salam, babu shi. Dukkan annabawan Allah gaba ɗaya ka ɗauko tun daga kan Annabi Adamu alayhi salatu wassalam har zuwa kan Annabi Musa alayhi salatu wassalam, ka tsallake annabi Isa da ke shi bai rasu ba tukunna, amma zai dawo duniya zai rasu, zuwa kan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu wani wanda ba a kan ƙasa aka binne shi ba, babu shi.
Babu shi, babu shi. To bayan in ya zan annabawan Allah ma wannan mu'amalar Allah ta'ala ya musu, suka rayu akan ƙasa, aka haife su akan ƙasa, aka rene su akan ƙasa, suka yi kai kawo akan ƙasa, kuma suka bar duniya aka binne su akan ƙasa, bare wani mutum. Saboda haka babu wani salihi da za a ce saboda salaharsa da ya bar duniya an aiko da kofin ne daga sama, an aiko da abun nan yake da suna abun nan makara daga sama, aka ɗauke shi aka yi sama da shi. Babu wannan. Annabi Muhammadu ma kan duniya yake kwance sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Babu wani waliyi duk girmansa, babu wani hujjatul islam duk girmansa, babu wani kowane ne wani ya gama duk abin da zai gama akan ƙasa za a binne shi. Min ha khalaqnakum, Allah ya ce a cikin ƙasar, daga ƙasar muka halicce ku, wa fiha nu'idukum, kuma cikin ƙasan za mu mai da ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma a ƙasan za mu fidda ku dan ku tsaya a gaban Allah ku ba da bayani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Alexander the Great wani babban kafiri ne wanda suke cewa ya mallaki duniya gaba ɗaya, ya yi mulkin duniya gaba ɗayanta. Mutum ne wanda ya zamana ya kai matuƙa wajen kama karya da yin abin da ya ga dama wa duniya. Kwatsam sai gashi nan tsufa ta cin masa, sai gashi nan yana shirin zai bar duniya shi ba. Yau sai ga Alexander the Great yana cewa, "When I die and you are taking me to my grave, please put my hands outside the coffin. Put my hands outside the coffin. Let the whole world understand that I came to this world without everything, and I am checking out of this world without everything, without anything." Ya salam. Alexander the Great yake cewa idan na bar duniya, idan na mutu, kuka sanya ni a cikin makara, za ku je ku binne ni, to abin da nake roƙo shine ku fidda hannaye na waje, ku fidda hannuwana daga cikin makaran, a buɗe hannuwana daga jikin ainihin likafanin, kowa ya ga tafin hannuna a waje. Kamar an tambaye shi, kai ne fa Alexander the Great, me yasa kake tunanin, me yasa kake son haka, ayi haka? Yace saboda kowa ya gane na zo duniya babu komai a hannuna, na bar duniya ban da komai a hannuna. Haka duniyar take, haka za mu shigo ta babu komai a hannunmu, haka za mu batta babu komai a hannunmu, babu komai a hannunmu. Kowa ya zo tsirararsa, haka za a cire shi a sanya masa tufafi na barin duniya, likafanin nan na barin duniya, a lulluɓe shi, a je a ajiye shi. Aka sanya wa ƙasa a banta, wacce aka cira gare ta, da yana homan sarauta, bai san mutuwa tana zuwa ba. Duk ƙafafan mutum, duk jiji da kai na mutum, duk faɗin ran mutum, duk mulkin mutum, in ana masa jiniya a sama da ƙasa ake masa jiniya, ga motoci a ƙasa suna masa jiniya, ga jiragen sama a sama suna masa jiniya, duk ya gama baki ɗaya, bai wuce Annabi Sulaimanu ba alaihi salatu wassalam. Shi ma ya bar duniya, kuma shi ma an binne shi a kan ƙasa. Allah ta'ala ce falamma qadaina alaihi al-maut.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته.
Illa dabbatul ardi.
إلا دابة الأرض تأكل من سأته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Jazakumullahu khairan. Duk mai mulki sai dai a ce yayi iyaka abin da zai yi na mulki, amma ba za a irin na Annabi Suleiman ba. Ya mallaki mutane a duniyar gaba ɗayanta, ya mallaki tsuntsayen duniyar gaba ɗayanta, ya mallaki aljanun duniyar gaba ɗayanta, ya mallaki tasarrufin iska, iska da take kaɗawa ɗin nan, in yana buƙatar ta yi gabar sai ta yi gabar, in ya ce ki dawo ki yi yamma sai ta yi yamma. Yana da iska kala biyu da ke ɗaukansa zuwa tafiya. Akwai wanda suke tafiya da suke ɗaukansa a tafi slow idan za a yi ƙaramar zango, yana sararin samaniya. Akwai masu dogon zango sosai wanda za su ɗauke shi a yi sama kafa 30,000 a sararin samaniya, sannan su arce da gudu a kai shi inda za a kai shi.
Shine wanda ke kama aljani ya sanya aljani a cikin chain, ya daddaure aljani, ya sanya wa aljani kukkumi, ya sanya wa aljani mari. Shine wanda ke umurtan aljani su yi aljanu su yi iyo cikin ruwa, su ɗebo gwalagwalai, su yi gini foundation tun daga down the sea, down the ocean, su yi gini a gurin, su sa foundation, a ɗago da gini sama. In ya tsaya yana musu umarni, babu wanda ya sai kauce, babu wanda ya sai kauce. To yau sai gashi nan ya tsaya yana musu umarni, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, har mala'ikan mutuwa ya iso kansa, ya ɗauki ransa. Yana tsaye a jikin sandansa, ba su san an ɗauki ransa ba. Ya shafa lokaci mai tsawon gaske suna ganin yana aiki ne, ashe ya riga da ya rasu. Saboda haka duk wani shugaba da yake da shi shugaba ne, ya shafa kansa ruwan alola. Annabi Suleiman ma ya bar duniya, kai ma za ka bar duniya wallahi. Ya bar duniya. Aljanu ba su kare masa barin duniya ba, tsuntsaye ba su kare masa barin duniya ba, mutane da suke tare da shi ba su kare masa barin duniya ba, shi ma ya bar duniya. Babu wanda ba zai bar duniya ba. Ko kana mulki ka bar duniya, ko bayan ka sauka ka bar duniya, amma za ka bar duniya, za ka bar duniya wani. Falamma kharra, yayin da Annabi Suleiman ya faɗi, ma dallahum ala mautihi, babu abin da ya gwada wa duniya da aljanun da sauran al'umma cewa Annabi Suleiman ya rasu, illa dabbatul ard, face wasu ƴan dabbobi, wasu ƴan halittu, gara da ta ci ainihin sandansa a lokacin da ya faɗi. Sai ya ci sandan gaba ɗaya, wa sandan nauyi, sai suka ga ya faɗi. Tabayyana jinnu, sai al'amari ya bayyana wa aljanu cewa allau kanu ya'lamuna al-ghaiba, da aljanu sun san gaibi, ma labithu fil azabil muhin, da ba su zauna cikin wannan wahala da aiki da aka jima ana sanya su ba. Ashe ba su san gaibi ba, da sun sani da ba su zauna haka ba. To wannan ke gwada mana lallai kowa zai bar duniya, kuma a nan duniyan za a binne kowa. Rayuwarmu akan ƙasa muke yin ta, kuma in mutu akan a cikin ƙasa za a binne mu. A can cikin sotu Saba, Allah ta'ala ce afalam yarau ila ma baina aydihim wa ma
أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآيات لكل عبد منيب.
Inna fi dhalika la ayatan.
إن في ذلك لآية لكل عبد منيب.
Allah ya kara maka albarka, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya ce afalam yarau, in mutane suna jin suna da wani ƙarfi ne, suna jin kamar sun isa, to in mutum ya isa bijirarre, Allah ya ce yayi ya ƙi, Allah ya ce ya bari ya ƙi bari, to Allah ta'ala ya ce abin da za a yi shine mutum yayi wa Allah tawayen zama akan ƙasa, ka fita masa da kan ƙasansa, ka zamba a tsakanin sama da ƙasa kake ba, ka fita zuwa wani gu in za ka iya. Awalam yar afalam yarau, Allah ce mutane ba sa gani ila ma baina aidihim, zuwa ga abin da ke gaba gare su, mutum ya kalli gabansa mana, wa ma khalfahum, da abin da ke bayan su, minas sama'i wal ard, na sammai da kasai. Duk wanda zaka gani da za a rushe daga nan har zuwa iyaka ganinka, duk wanda zaka gan shi kowaye a saman ƙasa yake kuma kan ƙasa yake, a ƙasan sama yake, sannan kuma akan ƙasa yake, kowane ne shi, babu wanda ya bijire wa Allah, yayi wa Allah taurin kai, ya ce shi zai fita daga tsakanin sama da ƙasa. Ashe kowa a cikin tarkon Allah yake, kowa a cikin tarkon Allah yake. Shi yasa da Ƙaruna ya bijire wa Allah tabaraka wa ta'ala, kuma ya gagara fita daga tsakanin sama da ƙasa, ba zai iya bijire wa Allah ya ce ya fita ba. Kamar yadda yaro in wani lokaci in wuyarsa sai kauri, sai ka ga yayi wa iyayensa tsaurin kai, ce in dai gidan ne ma na bar gidan. To da Allah kai wa Allah haka mana, in sama da ƙasa ne ka ce ka bari ka fita, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Tunda ba za ka iya ba, ka kiyaye abin da Allah ya wa Ƙaruna, zai iya yi a koyaushe. Me Allah ya wa Ƙaruna? Yana tsaya kan ƙasa kawai, Allah ce fa kasafna bihi.
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
Wa ma kana min al-muntasirin.
وما كان من المنتصرين.
Allah ce fa kasafna bihi, sai muka shafe da shi Ƙaruna, Wa bidarihi, gidansa ma gaba ɗaya da dukiyarsa ma gaba ɗaya, in ji Allah, muka nutsar da ita a ƙasa, in ji Allah. Lokaci guda kawai sai ga Ƙaruna nan kawai yana limewa a ƙasa, yana limewa, yana limewa, yana limewa, yana limewa, har aka limar da shi gaba ɗaya, da dawakansa da ainihin gidansa da kamfanoninsa gaba ɗaya. Allah ce duk su down, su yi kasance Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce da muka damke shi, wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi, ba ma mobile police da za su yi tsare shi daga kamun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa, babu DSS da za su yi tsare shi daga kamun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa, babu security officers da za su yi tsare shi daga kamun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa, ba fadawa masu bulala da za su tsare shi daga damka da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa. To tun daga Karuna ma da ya bijire wa Allah akan ƙasar, Allah ya kama shi, bai iya fita tsakanin sama da ƙasa ya gudu ba, ya shiga wani gu ya gudu ba. Ni da kai sai mu kiyaye mu bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana minal muntasirin. Saboda haka ka kalli ta ko ina baki ɗaya, kowane ne, duk wani mai dagawa da duk wani nagartaccen bawa baki ɗaya, kowa a ƙasan sama yake, kowa a kan ƙasa yake. Anan Allah ya ce mu tafi. Allah ka ba mu ikon ganin girman ka. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wal arda wada'aha, ƙasa Allah ta'ala ya ainihin ajiye ta, ƙasa Allah ya sanya ta lil anami, saboda halittu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce fiha
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Wal habbu dhul asfi.
والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ta'ala ya ce fiha, akan ƙasa ɗin, fakihatun, akwai kayan marmari daban-daban akan ƙasa ɗin ya ajiye mana, wan nakhl, da dabinai, zatul akmam, ma'abuta al akmam, wato kwasfa. Abin da ake ce mishi kwasfa shine wannan tsumagiya ɗin da ake da ƙwayoyin dabino suke fitowa a ciki. To da bayan dabino akwai wasu ma halittu daban-daban cikin tsirrai wayanda Allah ta'ala ya sanya a jikin tsumagiya 'ya'yansu suke, hatta inabi, hatta duk zaka samu a jikin tsumagiya wannan 'ya'yansu suke, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Zatul akmam, ma'abuta kwasfa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal habbu, da ƙwaya. In aka ce alhabbu, asalin ƙwaya irin su masara, irin su gero, irin su dawa, irin su shinkafa, irin su maiwa, wato asalin wanda su ne asalin abincin. Ba a cewa abun nan kayan ka me yake da suna, kayan miya irin su tumatiri, irin su tattasai, irin su alayyaho, irin su yakuwa, wannan ba a ce musu alhabbu, saboda su ba su ba ne nassi a abinci. Su in an same su ba a samu abinci ba tukunna, sai an samu wa'ancan su masara da gero da dawa da shinkafa. In an samu masara da gero da dawa da shinkafa, to in an samu wa'annan su alayyaho da sauransu za su yi rakiya wa'ancan. In ba a samu alayyaho da sauransu ba, wancan a iya jika su ko da man gyaɗa da wani abun nan, za a iya tura su da ruwa sai su wuce kawai, sai a musu 4 alive ko 3 alive sai su sunkuya su tafi. Haka ne ko ba haka ba? To shi yasa duk ƙasar da su ba su da alhabbu, to ba su ba a kiransu ƙasa zaunanniyar ƙasa, ba ta da ‘yanci. In tana da fakiha, ba ta da ‘yanci har yanzu. Fakiha kayan marmari ne, irin su inabi, irin su apple, wayannan kayan marmari ne, ba a cin su don ƙoshi. Idan jama'a suna da alayyaho, suna da ainihin tattasai, suna da rake, har yanzu ba su da abinci tukunna. Amma in ana son a samu abinci, to sai an samu alhabbu. Su ne arziki, su ne kuma waɗanda Allah ta'ala ya tamin duk ƙur'ani. Idan ka duba a jikin noma, Allah ta'ala ya ambaci arziki. Duk ƙasar da ba ta iya ciyar da kanta, to ba ta isa ta zauna ta yi magana a duniya a saurare ta ba, saboda sai an komai ta jingina a jikin wasu ne, komai ta jingina a jikin wasu ne, ba ita kanta ba ta iya ciyar da kanta. Idan ka dubi cikin suratul Baqara, noma Allah ya ambata a matsayin arziki. Allah ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض
Allah ta'ala da yake bayyana mana daga cikin abubuwan da suka zama sun cancantar da Allah na abauta masa, ya cancanta abauta masa ko babu wa'annan abubuwan. To amma mu da ya mana wa'annan abubuwan shine yake gaya mana ya mana wasu ni'imomi fa da suka sa ya kamata mu kalli ni'imomin mu bauta masa. Duk sauran jama'a, duk sauran al'ummar da muke ganin za mu iya barin Allah mu bi su, ba su mana wannan ba. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan, shine wanda ya mai muku da ƙasa ga ta nan a shimfiɗe, kuna takawa, ya muku ɗakin ƙasa, ya yi labulin ƙasa sosai, ku taka yadda ku daman ku taka, ku sanya ainihin manya-manyan injina akan ƙasa ɗin su murza ba tare da ƙasan ta rufsa da ku ba. Wannan duk aikin Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an, ya muku sama, ya rufe muku sama ta zama rumfa a gare ku, ba taɓa faɗowa akan ku ba, ba taɓa tsagewa ba, ba taɓa mata faci ba. Wa anzala minas sama'i ma'an, shine wanda ya saukar da ruwa daga sama. Da wannan ruwan da ya saukar daga sama, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Da wannan ruwan Allah ya fitar da minas thamarati, 'ya'yan itace, rizqan lakum, a matsayin arziki a gurin ku, a matsayin arziki a gurin ku. Kaga in kasa ta kaga ana ta ambatan man fetur a matsayin arziki, gas a matsayin arziki, an ajiye noma da gona a gefe guda, ba a ma itibarin su, ba a ma ba da concern akan gona cewa arziki ne. To kidahumai ne, kidahumai da wawaye da dolaye da shashashu suka yi yawa a kasan, shi suka ɗauki wani abu daban wanda ba shi ba ya zama arziki. Waɗanda suke nan yan baya baya ai gani suke kamar in ba man fetur kamar ba za a yi rayuwa ba. Ba haka ba ne. Ka tambayi waɗanda suke raye, muke raye aka yi June 12 a cikin ƙasar nan 1992, was it? Aka yi June 12 a cikin ƙasar nan. Da kudancin ƙasar nan suka dakatar da ba da mai wa arewaci, suka haini, suka datse hanyar isowar mai gaba ɗaya. Motoci gaba ɗaya ba mai, babura ba mai, waye waye ba mai, duk aka dakatar, suka dakatar da wannan baki ɗaya. Muka koma kan ainihin kekuna, takawa da kafa, aka dakatar da abinci, su da kansu suka sako wayancan abubuwa. Saboda shanu ba za su wuce ba, kifi ba zai wuce ba, bannan kifi ba zai wuce ba, waye waye ba zai wuce ba, jakuna ma da ake kai musu suna yankawa ba sa wucewa, bare tumatiri, bare tattasai, bare shinkafa da sauransu, duk ba sa wucewa. Komai ya tsaya ya cak ba kama malam. Dole su da kansu suka sako wayancan, sannan abubuwa suka gudana. Saboda haka mu muke da abinci, su me suke da shi in banda kwakwa? Kuma yau in aka ci, na ce maka zaka ci kwakwa, me nake nufi? To ya mu da muke da arziki muke tsoron wasu abubuwa da an ce za a raba ƙasa kowa hankali zai tashi, wai za mu rasa man fetur. Mu nake da arziki, kowa a jikinmu ya dogara. Ka tsaya a bakin kwalta nan ka gani, tun da safe 24 hours motoci nawa suke wucewa da shinkafa da masara da gero da shanu suke wucewa, ba za su kirgu ba. Wannan hanya guda ɗaya kenan ba, hanyoyin daban-daban ne. Wannan hanyar ta haɗa nan gurin, hanyar ta haɗa can gurin, ta duk zaka gansu ga su nan wucewa ake yi 24 hours wucewa ake da su. Yaushe aka fara wucewa da wa'annan? Allah kaɗai san wannan lokacin. To saboda haka su gwamnatocinmu ne ya kamata su yi encouraging jama'a su yi noma, a yi noma sosai. Ƙasashen da suka ci gaba abin da ake yi kenan, mutane sukan yi noma, ko da an samu excess gwamnati takan siya ta zuba a cikin rumbu, kuma saya ta saya da ta saya da mutuncin da jama'a za su gani shekara mai zuwa, saboda kar jama'a su samu karayan gwiwa su ce ba za su yi noma ba. Ko da an yi fari, su ita gwamnati kan ba wa jama'a abin da zai zama sustenance ɗinsu saboda shekara mai zuwa su mata noma, saboda su yi noma, a ba su taki a farashi da ya kamata a ba su, a yi noma, abubuwa ya gudana yadda ya kamata. Yanzu idan ka dubi me yake da suna lita na man fetur a cikin gidan mai da ya yi tsada ma yanzu ina jin 220 ko 200 daidai, ina jin haka ne ko ba ka ba, wani gone na gani 180. Idan ka ɗauki dabino, ka je gurin mai dabino ka ce ya baka na 200, wasu ‘yan ƙullin laka guda biyu, leda biyu zai baka. Haka ne ko baka ba?
Idan ka je gurin masu inabi, wannan kawai kilo 1 in zai ɗora, kilo 1 in ya ɗora, kusan naira 500 ne ko 1,000. To wannan in za a yi noman dabinan yadda ya kamata a yi noman dabinan, a yi noman wannan abubuwan yadda ya kamata a yi, arzikin da al'ummar za su samu kaɗan ne. In ana maganan wancan lita ɗaya 200 ne, to wannan lita ɗaya nan in za ka ɗura wannan inabin a cikin roba mai ɗaukar lita 1, zai zo maka da naira 1,000 ko 1,500 ko 2,000. Nawa ne jama'an da ya zamana suka dogara jikin wannan black market ɗin, amma ba su kai inda ya kamata a kai ba? Amma nawa ne jama'an da suka dogara ga jikin wannan siyo wannan inabin su bayar a mota a kai wasu gurare, lokaci guda sai ga lokaci guda mutum ya haura ya tsallake kan iyaka shi ma. Saboda haka mu kiran da muke da hukuma, ba za ka kira wa ɗaiɗaiku ba, don kafin ka yi noman da za ka riƙe kanka ma wani lokaci tashin hankali ne. Amma lallai hukuma ta yi investing a gona sosai, a noma sosai yadda ya kamata, ko da haraji za ta sa na samun dukiya kamar ta mai da shi source of revenue, kamar da aka mai da fetur ya zama source of revenue, za ta samu riban da duk ba a tsammani. Saboda haka Allah ya mana wannan aikin. Fiha fakihatun, akan kasa akwai kayan marmari daban-daban in ji Allah. Wan nakhl, da dabinai, zatul akmam, wayanda suke da tsumagiya a jikinsu, wal habbu, da ƙwayan abinci irin su masara da gero da shinkafa da sauransu. Dhul asfi, wannan a wannan ruwayan kenan. A wata ruwayan dhal asfi fiha wal habba dhal asfi war raihana. Da wayannan ƙwayoyi dhul asfi, wayanda ƙwayoyin suke da ƙaiƙayi a jikinsu, kamar masara tana da ƙaiƙayi a jikinta, tana da wannan ba totuwan ba, shi marfin nata da ke jikinta, kamar gero ko dawa suna da wasu ƙaiƙayi ƙaiƙayi a jikinsu daban-daban. Duk wannan Allah ta'ala ya ga dama ya sa domin kare amfanin gonan har ya zama da ya girma yadda ya kamata ya girma. Don inda babu wannan ƙaiƙayin da ke jikinsu, inda babu wannan marfin da ke jikin masara ɗin, kar ka ga cewa wani lokaci ƙwari suna shiga. Inda babu wa'annan, to ƙwarin da za su shiga su yi ɓannan suna da yawa. Wannan ƙaiƙayin da Allah ya sa a jiki da ƙayoyin da ƴan ƙayoyin da Allah ya sa a jiki barazana ne wasu ƙwarurruka da ba za su iya shiga su je su yi wannan ɓannan ba. Sai Allah ya sa ma security a jikin wannan. Wal habbu dhul asfi war raihan, in ji Allah. Sannan war raihan, da kayan kanshi. Akwai ganyen da su kuma kanshi suke bayarwa, su ba cin su ake yi ba, amma suna ba da kayan kanshi, suna ba da turare yadda ake buƙatar a samu turare. Wani lokaci zaka samu a jikin kayan marmarin ana samun abin da za a sha a suka. Yanzu ka ɗauki lemu, za a matse shi a sha shi, sannan kuma bayan wannan abin da ke bayansa, ke bayan ɓawonsa na wannan ruwan da za a matse shi, akwai kamfanonin da suke matsewa su mai da shi turare da za a dinga sansuna. Sannan bayan wannan kuma ana iya matse shi a haɗa su da wasu ingredients a mai da shi kayan maganin ƙwari ko kuma maganin ainihin sauro. Duk gashi nan iri-iri daban-daban. Duk a jikin guda ɗaya Allah ya muku wannan kayan, ya zuba muku don ku amfana, don ku gane shi ne Allah, don ku bauta masa shi kaɗai, tabaraka wa ta'ala kenan. Shi yasa da Allah ya mana wa'annan maganganun, a wani gu sai Allah ya gayyace mu zuwa ga tadabburi hatta kan abin da muke ci. A cikin suratu Abasa ne ko Allah ya ce falyanzuril insanu ila ta'ami.
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا.
Sai ya ce
متاعا لكم ولأنعامكم.
Jazakumullahu khairan, Allah ya kara maka albarka. Allah ya ce falyanzuril insanu ila ta'amihi, dan adam ya kalli abincin da yake ci mana. Ba kawai mu riƙa yin loma shikenan kawai ba, a'a, Allah ta'ala ce mu riƙa fahimtar girman Allah wajen developing wannan abincin, wajen samar da abincin da kuma haɓaka abincin da girmama abincin da kawo wa al'umma abin da zai mai da abincin ya gina jiki. Allah ce farko anna sababun alma'a, mu ne muka zubo ruwa da yawa daga sama, sabban, ruwa mai yawan gaske in ji Allah.
Tun ana farkon damuna ruwan kaɗan kaɗan ne, har aka isa tsakiyar damuna ya zama marka kawai, baka ankara ba kawai sai ga ruwa na sauka, har kuma aka kai lokacin da abincin ya riga ya ƙosa, ya nuna sosai, yana buƙatan yanzu a ɗauke ruwan sama, sai Allah ya riƙa ainihin gradual janye ruwan, janye ruwan, janye ruwan, janye ruwan, har lokacin da abinci ya ƙosa kuma Allah ya janye ruwansa. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, Allah ce da muka saukar da ruwa daga sama, muka zubo ruwa daga sama, thumma shaqaqna al-arda, sai muka tsaga ƙasa shaqqan, tsagawa inji Allah, tsagawa inji Allah tabaraka wa ta'ala. Za a wani shukan da za a yi wa wani ƙwayan baya buƙatar da yake da ita a tona ramin da ɗan zurfi a shuka, wani kuma ɗan ja kawai aka yi da fatanya aka sai a binne, wani kuma sai an tona sai ya kai kusan rabin zira'i sannan a saka a ciki. In ka saka, ka bar shi da Allah shi kaɗansa, Allah ta'ala shi zai yi sauran aikin, ya fasa ƙwayan, ya riɓar da shi, ya tsirar da shi, ka gan shi ɗan tiny, ɗan mitsitsi, wanda in ka sa hannu za ka mutsuke shi. Amma haka Allah ya ba da dama, ƙasar na ɗan buɗa masa dama, yana haurowa, yana buɗawa, yana haurowa, yana buɗawa, yana haurowa, har ka kansa ya fara fitowa a sararin kan ƙasa yana kaɗawa. Daga nan sai ka ji manoma suna alhamdulillahi, alhamdulillahi, abu yayi kyau, abu yayi kyau, damuna ta yi kyau, shuka sun fara fitowa. Fa ambatna fiha habba, daga nan sai muka ainihin fitar da tsiro da ƙwaya daga cikinta. Tsiro wato fiha habban, muka fitar da tsiro, wa'annan kayan abincin muka fito da su. Yau idan da za a yi ruwan sama, masu noma su je su ga tattasai ta fito, alayyaho ya fito, yakuwa ta fito, atarugu ya fito, amma shinkafa da masara ba su fito ba, to har da sauran magana tukunna, akwai fiya da tsoro. Amma in aka ga masara da shinkafa da dawa da gero sun fito, to ko da wancan ba su fito ba, ɗan tsoron kaɗan ne. Fa ambatna fiha habban, da wannan muka fidda tsirrai inji Allah, wa inaban, da inabi, wa qadban, da ciyayi inji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala da ya fidda inabi, shi kuma ya fidda ciyawa da ruwa ɗaya akan ƙasa ɗaya, aka fidda inabi, aka fidda dabino, kuma aka fidda ciyawa. Wa zaitunan, da zaitun inji Allah, wa nakhlan, da dabinai inji Allah tabaraka wa ta'ala. Zaitun bishiya ce da Allah ke fidda ita, wacce take ɗauke da abubuwa da yawan gaske a cikinta. A Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alaihi a tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an yake cewa a jikin zaitun babu wani abun da bai da amfani, daga ganyen zaitun din, da kauci da ke fitowa daga zaitun din, da kuma ainihin abun da ke fitowa jijiya na zaitun din, dukkansu, bare 'ya'yan zaitun din da bare man zaitun din. Ai man sa yafi komai ma tsada. Ana abinci da man zaitun, ana man shafawa da man zaitun, ana ainihin man fitila da man zaitun, man mai da za a sanya a wuta kamar da ake saka nanzir, ana wannan da man zaitun, ana turare da man zaitun. Sannan bayan wannan shi kansa itacen zaitun din wasu suna ainihin tattare shi, su nike shi, su bushe shi, su mai da shi tuwo da za a ci. Ganyen zaitun ana miya da shi, sannan man zaitun har yanzu ana yin miya da shi kamar yadda ake miya da manja da man gyaɗa da sauransu. So babu wani abun da ake jikin zaitun wanda bai da amfani, babu shi. Wa zaitunan wa nakhla, da dabinai inji Allah tabaraka wa ta'ala. Shi dabino Allah na yawan ambatansa saboda yana performing two purposes, yana da amfanunnuka guda biyu. Na farko yana amfani a matsayinsa na kayan marmari. Na biyu yana amfani a matsayinsa na abinci. A matsayinsa na abinci. Dan nawa ne sukan yi sahur kawai da dabino guda uku, su dan sa masa Lipton kawai sai su wuce. Sai sun shafa awa 12 ba su ci komai ba, sai an kai zuwa abun nan, zuwa lokacin buɗe baki. Wani aka yi buɗe baki kafin ya yi tarawihi ba iya cin komai, sai dai ya ci dabino guda uku ko guda biyar, idan sa ruwa ko Lipton akai, shikenan sai ya jira zuwa tarawihi. Tun da kaji har gidan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, Ummuna Aisha Allah ya kara mata da take ba da bayani akan cewa sukan shafa kwana 30 ba sa rayuwa akan komai sai akan dabino da zallan ruwa. Ka san akwai kayayyaki da wasu vitamins da wasu abubuwa da Allah ya tara a jikin dabino. Malamai suka ce shi yasa Allah ta'ala ya fidda shi a sahara.
Gunda ba iya shuka abubuwa, to sai Allah ya fidda shi dabino a wannan gurin, saboda su masu wannan gurin su samu moruwa da wannan, tunda ba sa iya shuka shinkafa a gurin, ba sa iya shuka dawa a gurin, ko gero ko abin nan ba sa shukuwa a gurin. To kuma bayan wannan Allah ya sa dabino a cikin abun nan, a cikin aljanna, kamar yadda wasu ayoyi za su ba da bayani. Wa zaitunan wa nakhla wa hada'iqa gulba, da manya-manyan gonaki wanda suke cike sosai da yayin itatuwa. Akwai lambunan da in ka shiga sai dai ka ɓuya wa rana, ma'ana rana ba za ta hange ka ba, saboda kawai yadda Allah ya cika lambun da kayan amfani da kayan marmari iri-iri daban-daban. Wannan na sun yi intawubun wa juna, wannan na shiga wannan, wannan na shiga wannan, duk Allah ne ya yi wannan aikin. Wa fakihatan, da kayan marmari, wa abban, da makiyaya, shine gurin kiwo. Duk Allah ya yi wannan. Allah ce mata allakum, dan amfaninku, wa li'an'amikum, da dabbobinku, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala wato cikin hikimarsa kusan ya sa dukkan abin da ɗan adam idan ya tsirar, idan ya shuka zai tsira ya ci, to Allah ya sanya dabbobi ma suna da rabo a jikin wannan. Amma ba duka abin da dabba ke ci ne ɗan adam ke da rabo a cikinsa ba. A jikin shinkafa da ɗan adam zai ci, dabbobi suna da rabo na shi abin nan ɗin shinkafan, ciyawa da shinkafan. A jikin masara ɗan adam ke ci, dabbobi na da rabo a jikin ganyen masara, jikin dawa, jikin shinkafa, jikin gero, jikin maiwa, duk in ka tattare aka yi girbi, ka zuba wa ainihin shanu ka ga yadda za su murƙusa shi yanzu yanzu nan. Kai yadda in ka samu biskit mai kyau kana murƙusawa, to shi in ya samu wannan kawai sai dai ka ji kawai yana yawo da bakinsa gaba da yamma, shi ma ya samu nasa biskit din sai murƙushe shi yake abinsa. To amma kuma ba lalle ba ne a jikin abincin dabbobi ɗan adam ya samu nasa. Shi yasa da ayin ruwan sama, shi Allah ta'ala ya ɗauki nauyin fitowa dabbobi nasu, tunda su ba sa iya noma, ko kuma ya bari ku je ku noma naku, tunda kuna iya noma, ya ba ku hankali ku je ku yi noma. Da an yi ruwa gabar da yamma sai ga ciyawa ta fito, sai ga dabbobi sun kama kiwo, a yayin da masara ba ta fito ba tukunna. Kuma in kun yin aikin gonan yadda ya kamata, babu ruwan Allah sai ya bari ciyayi yanzu yanzu nan su yi mamaya wa gonan ku lokaci guda, saboda dabbobin su samu abin da za su ci. Mata allakum wa li an'amikum, ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wannan aikin Allah ne tabaraka wa ta'ala. To kaga wal habbu dhul asfi war rayhan kenan. Akan wannan ayoyi da ke cikin suratul Abasa, babban malami a Sheikh Dr. Umar Sani Rijiyar Lemo, Allah ya kara masa imani, ya sa ya ƙarshe mai kyau. A tafsirin da yayi wa wannan sura din a littafinsa Awdahul Bayan, wato faitaccen bayani na ma'anoni da shiriyar Alkur'ani, shafi 715, yake cewa a waɗannan ayoyi Allah tabaraka ta'ala ya ja hankalin ɗan adam ne akan ya dubi ni'imomin da ya yi masa, waɗanda suke nuna cikar ƙudurar shi Allah Tabaraka wa ta'ala da cancantar a bauta masa shi kaɗansa. Duk waɗannan ayyukan da Allah ya shi kaɗai ya babu taimakon kowa. Duk wani malamin agric science sai ya bari sai in Allah ya fito da ruwan, ya fito da abincin, to sannan ya je ba da amfanin gona, ya ba da taki, ya ba da, amma kafin ka fito da abincin me zai yi? Akwai abin da zai yi? Babu abin da zai yi. Allah subhanahu wata'ala ya umarci mutum da ya dubi abincinsa da yake ci, ta ƙaƙa aka samar da abincin, ya tabbatar masa da cewa asalinsa daga ruwan sama ne, wato sai da aka saukar da ruwan sama mai zuba da yawa da ƙarfi, sannan Allah ta'ala ya tsaga ƙasa ya fito da tsirran a cikinta waɗanda suka haɗa da masu ƙwaya kamar alkama da masara da danginsu, ya kuma fitar da inabi da abincin dabbobi da zaitun da dabino, ya fitar da gonaki masu cike da bishiyoyi iri-iri da kayan marmari da abin da dabbobi suke ci. Duk wannan Allah ya yi su ne, ya ba da kuma guri wanda ya zama na gurin zallan gurin kiwon dabbobi ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa ya yi musu duk waɗannan ni'imomin ne domin jin daɗinsu da na dabbobinsu, waɗanda su ma ya halicce su ne, ya hore su, ya halicce su, ya hore su domin amfanin al'umma. Ma'ana Allah ya ba wa al'umma wannan dabbobin don jama'a su ci, Sai kuma Allah ya fidda gurin da dabbobin za su yi kiwo, dan in sun yi kiwo sun yi bulbul, sai kuma mu kama mu cinye su, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga a wayannan ayoyin akwai jan hankalin dan adam zuwa ga yin tunani game da abin da yake kusa da shi na bukatunsa ta yau da kullum, wato abincinsa, domin ya ga girman kudurar Allah Tabaraka wa ta'ala wajen samar masa da shi. Don haka ƙaryata shi Allah, ƙaryata tashi bayan mutuwa. Mutum ya ce bayan an mutu ba za a tashi ba, ko kuma mutum ya ƙi shirin tashi, ya ƙi kintsi da shirin cewa in an mutu za a tashi. To wannan ɗin kamar rashin yadda da an fitar da abinci ne daga ƙasa. Idan in ka yadda an fitar da abincin daga ƙasa, to wanda ya fitar da abincin daga ƙasa zai iya tada kai bayan ka mutu, zai iya tada ni bayan na mutu. Na biyu, yawan ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wa ɗan adam a sama da ƙasa don ya zamanto mai godiya a gare shi da bauta masa shi kaɗai ba tare da haɗa shi da abokin tarayya ba. Duk mun samu a cikin wayannan ayoyi masu albarka. Allah ta'ala ya ce, "Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Da wasu ni'imomin Allah ne tabaraka wa ta'ala kuke karyatawa? Ma'ana, wasu ni'imomi ne Allah ya muku har suka ziga ku, suka mai da ku karyata Allah? Me kuka ji, wani daɗi kuka ji har kuke jin cewa ya kamata Allah ya kafa doka ku ce ba za ku bi dokarsa ba? Abin da muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada akai. Ku da mu kuskure, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikin rayuwar mu. Ya Allah, muna ƙara roƙonka, muna tawassuli da wayannan ayoyi da muka karanta. Muna roƙonka ya Allah, ƙasar mu ya Allah, ka taimake mu ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa tamu ka gyara mana ita ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, wannan ƙasa tamu ka ba mu jagorori na gari ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa tamu ka ba mu ikon yi maka biyayya yadda kake buƙatar mu maka biyayya ya Allah. Ya Allah, duk abin da ke damun ƙasar nan ya Allah, muna roƙonka ka shiga cikin matsalar ya Allah, ka yi maganin matsalar ya Allah, ka yi maganin matsalar ya Allah. Ya Allah, kar ka bari ƙasar nan ta tarwatse ya Allah. Muna ƙara roƙonka ya Allah, kar ka bari masallatan mu su koma kufayi ya Allah. Ya Allah, kar ka bari a maida mu 'yan gudun hijira a cikin ƙasar mu ya Allah. Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu, ya Allah ka taimake mu. Ya Allah, mun shigo goman ƙarshe na wannan wata mai albarka. Ya Allah, duk abin da za mu roƙe ka ya Allah, ka san shi ya Allah. Muna ƙara roƙonka ya Allah, ka karɓa mana addu'o'in mu ya Allah. Duk abin da muke so ya Allah, in shine alkhairi ya Allah, ka mana alfarma ka karɓa mana. Ya Allah, ka mana alfarma ka ba mu ya Allah. In ba shi ba ne alkhairi ya Allah, ka mana canji da mafi alkhairi ya Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.